Ni ne Jibril Ahmad Hadeja, ɗalibi ne a Kulliyatul Hadith, faculty na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Jami'ar Musulunci ta Madina. Yanzu mun shiga marhala ko mataki na ƙarshe, PhD kenan. Kuma ni ne shugaban wannan tafiya, wannan ittihadi, ni nake jagorantarsa. Wannan daura da ake gabatarwa, kusan ni da 'yan uwana, abokan aiki na, daga kan mataimaki na, sakatare na, da sauran abokan aiki na, duk da su ne aka samar da wani kwamiti da aka sanya masa kwamitin haɗa daura, wanda wannan kwamiti ɗin yanzu shekararsa 4 kenan. To muka ba su wannan aiki, muke yi tare da su, mu a matsayin mu na shugabannin ɗalibai, su kuma muka ba su wannan aikin domin su takaita da shi, ya zama baki ɗaya tunaninsu ya ɗoru a kansa. Wannan su ne abin nan kamar lajina guda biyu da suke tafiyar da wannan daura ɗin. Abin da ake nufi da ittihadi, bi ma'ana ƙungiyar ɗalibai masu karatu a makaranta guda, kuma yana kasancewa sama da makaranta guda, amma dai ya zama a hadafin su ɗaya ne ko kuma nau'in karatun su ɗaya ne ko abin da ya kama da haka. To mu abin da ya sa muka sanya wa wannan ƙungiyar tamu ittihadi, kasantuwar muna karatu baki ɗaya a Jami'ar Musulunci ta Madina, kuma dukkanmu daga jihohin arewacin Najeriya muke, guda 20 har Abuja. Ittihadi yana da ayyuka kala biyu. Aiki na farko shine wajen taimakawa ɗalibai masu karatu ɗin a waccan ƙasa da na ambata, wato Madinan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar kama hannunsu da kuma ba da shawari da kuma zamammaki da ake yi tare a ƙarar da juna ɓangaren karatu ɗin da kuma ɓangaren rayuwa da ɓangaren yadda za a isar da karatu ɗin. Wannan shine aiki na farko na ittihadi. A aiki na biyu kuma, tun shekara 4 da suka gabata, ittihadi ya samar da wani program wanda zai zama hidima ne wa ɗalibai wanda suke Najeriya, ko kuma hidima ne ga ƙasar mu Najeriya, ta hanyar wanzar da ilimi da kuma isar da shi da kuma ba da tarbiyya wa ɗaliban ilimi, musamman matasa da muke da su, da kuma nusar da su ya kamata su tafi da wannan rayuwa ɗin, kuma ya kamata, me ya kamata su guda na abin da ya shafi shaye-shaye da rashin tarbiyya da ya ɗan fara yawa, da kuma su zama su wasu tubala ne na gina zaman lafiya a cikin ƙasarsu. Shi kuma daura wani karatu ne takaitacce wanda za a killace ɗalibai masu adadi sananne, a ba su wani training na karatu da kuma na training na yadda za su tafiyar da rayuwarsu, kamar yadda na yi ishara ɗazu. Wanda wannan daura ɗin tun lokacin da ta fara, mun fara ta a garin Kano kenan, mun yi ta farko. Bayan Kano muka yi a garin Bauchi, a jihar Bauchi kenan. Na uku kuma muka yi a jihar Neja, wanda a wannan shekarar a halin yanzu kuma muna yin a karo na huɗu a garin Kaduna, a cikin jihar Kaduna. Wannan daura tana tattara ɗalibai masu shekaru daga kan shekara 16 har zuwa 25. Mun lura cewa wannan abin nan adadi na shekaru a shine matashi yake gina kansa, a shine yake cikin makurar tunaninsa, yake kawwanuwa, yake haɗuwa. Duk kuma wanda suke da mummunan hadafi ma, 'yan wannan shekarun suke ƙoƙarin farauta su sanya musu wasu ko dai hadafi na rashin kawo zaman lafiya ko kuma shaye-shaye ko abin da ya kama da haka. To sai muka ga menene za mu yi mu ribaci su irin wa'annan matasan, mu kuma mu dasa musu son addini da kuma mu dasa musu a son zaman lafiya da kawo da wanzar zaman lafiya a ƙasarsu, yadda su zama mutane na gari, kuma har su je su kirawo abokansu su ma su ɗora su akan wannan hanyar. Wannan tasa muke yankewa adadi mai yawa wanda za mu musu wannan training ɗin, wanda a shekara ta farko mun yi wa mutum 700, hakanan ta biyu, hakanan ta uku. Wannan ma kuma mun zaɓo ɗalibai daga dukkan jihohi ɗin a wajen guda 650 wanda muke musu wannan training ɗin a halin yanzu. Don haka dai kusan ita wannan daura ɗin, a fikirarta da kuma tunanin da yasa aka ɗora ta, saboda a samo wa'annan matasa masu irin wannan tasirin, yadda aka ba su training su kuma za su kai wa al'ummu wanda ba mu ma san adadin su ba. Wannan shine yasa.